العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. وقول النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، إنما أنا قاسم والله المعطي، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. بايعك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan safiya mai albarka, safiyar Juma'a. Ita ce ta nawa ga watan takwas ne? Tara. Ya Allah, Allah ka gafarta mana. Muna safiya ta tara a cikin watan tara, ba mu samu hadiri ko ƙwaya ɗaya a watan takwas. Allah mun tuba. 2024, daidai da nawa ga watan Safar? Hudu? Biyar ga watan Safar. Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1446. Shi gaba da karatun Sunan Abi Dawud As-Sijistani rahimahullah, Kitabul Manasik, babu al-muhrimi yahmilu silaha. Shin wanda ya cikin haramin aikin haji zai ɗauki makami? Haddathana Ahmad ibn Hanbal. Ya gagare ka buɗe ne na? Ina mutanen masallacin ne?
Na duba shi.
Ga araman na zuwa. حدثنا أحمد بن حنبل حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة عن أبي إسحاق قال: سمعت البراء يقول: لما صالح رسول الله، لا لا شيء، لما صالح رسول الله صلى الله عليه وسلم أهل الحديبية صالحهم على ألا يدخلوها إلا بجلبان السلاح، فسألته: ما جلبان السلاح؟ قال: القراب بما فيه. Yace Ahmad ibn Hanbal ya bashi labari, shi Abu Dawud, daga Muhammad bin Ja'far, daga Shu'ba, daga Abu Ishaq as-Sabi'i, daga Bara. Yace Bara ibn al-Azib ya ce na ji, wato shi Abu Ishaq as-Sabi'i ya ce na ji Bara'u yana cewa yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sulhu da mutan Hudaybiya, wato a amul Hudaybiya na umrar da ya zo da aka hana shiga, wanda mun yi bayanin sa a baya can cewa yayi himma ya zo zai shiga Makka, amma kafiran Makka suka ce ba zai shiga ba, kuma ya haƙura. To sulhun da suka yi, ala Allah yadkhuluha illa bi julbani silahi, sai suka tambayi wai menene julbanu silah? Sai shi alqirabu bima fihi. Qirabu me sunan shi da Hausa? Qirab. Kube shine qirab. Makami he yana cikin kube, ma'ana kibban nan da ake a sa cikin ɗakin su. Kori. A ainihin wanda ake rata yana mai sunan shi kori. Me kuben wannan lankwasashen? Ah, yawwa. A ku tsaya yau da Allah ya fayyace wannan abubuwan nan. Ga wannan sandar da take ɗauke da igiya, shine baka. Igiyar mai sunanta? Tsirkiya. Haka ne, baka da tsirkiyar ta ko? Ga abin da ake rataye wannan kori ko kiban da suke ciki, haka ne. Ƙarfen kuma shine ruwa. To a Hausan Sokoto fa? Ruwan kibiya. Madalla, to shikenan. Kullum sau nake in fayyace wayannan abubuwan. Wato in ka zo da wayannan itatuwan da ake sawa ƙarafun nan, kar ka riƙe su a hannu, a sa su cikin me? Cikin kwari. Kaga makami ne amma cikin sutura yake, kamar wuƙa ce wacce aka sa ta cikin ɗakinta. To wannan hadisin Abu Dawud ya kuma ruwaito irin wannan hadisin cewa in zaka shiga kasuwa, Ko ma kana riƙe da abin nan kibiyar, to riƙe ruwan. Kana riƙe da ruwan ka, wa zai firgita? Kamar kana riƙe da tsumagiya ce kawai ko wani abu makamancin wannan. Kenan ba a riƙewa. Abu Dawud ya shimfiɗa babi ne da tambaya, amma yana nufin kar a yi. Sai na gaba, babun fil muhrimi tughatti wajhaha. Mace kuma nan, wai shin a aikin haji mace za ta rufe kanta ta yi niqabi? Mun karanta a satin da ya wuce. Me aka ce? Na'am? Ba a kar ta sa dai. Kar ta sa. Kenan Muhammad bin Ja'far malamin sa ne. Nan kuma ya ce Abu Dawud ya ce haddathana Ahmad haddathana Hushaymu. Yanzu Hushaymu ya zama me? Ka gani? To da na yi shiru sai sati na gaba ko ran Lahadi sai in ce kawo min su, kama min sunayen mutum biyu a cikin malam Ahmad. Sai ga ko a karatu yau ka samu malamai guda biyu, Muhammad bin Ja'far, Hushaym. Malaman Imam Ahmad ne. Ina na samu? A isnadin sa da Abu Dawud ya ruwaito daga kansa. Wannan shine hikiman da ya kamata a ce wa kun kulla yawmin mustafidan ziyadatun min al-ilmi wasbah fi buhuril awalimi. Haka wani mawaƙi ya ce ko? Shi mai talim ai ba wai shi ya ƙirƙiri wayannan baitukan ba. Shi abin da yake cewa ɗaukowa yake, sai a daidai gabar da yake son kafa mahallu shahid sai ce to ga wani mawaƙi abin da ya ce wanda yana dacewa da abin da na faɗa. To mu je. Akhbarna Yazid ibn Abi Ziyad, Abi Ziyad an Mujahid. Na'am? Biyu ne, Muhammad bin Ja'far biyu ne. Akwai Gundar da kuma wa nan ko mu ma mun yi su a nan ma. Gundar da ka tuno mana wannan ma. Akwai Gundar, akwai waye kuma ɗayan, kuma dukkan su Muhammad bin Ja'far ne. Na'am, Bundar da Gundar ne. Kuma dukkan su Muhammad bin Ja'far ne. Sai dai da me muka raba su a kwanakin baya? Ba fa laifin ku ba ne. Wani malami ya wallafa littafi, suna littafinsa Uluwul Himam. Uluwul Himam. Wato maɗaukakiyar himma a wajen neman ilimi. Ko da yanzu wannan abun kaɗai ka ƙaru da shi yau, zuwa makaranta ya amfane ka. Haka ne? To. Sai dai ƙwacewa yake yi. Gundar kenan a nan. Eh, shi yake karɓa gun Shu'ba. To. Bundar ne. Eh, shi ma kuma Muhammad bin Ja'far ne. Kuma Bukhari yana karɓa su gunsu dukan su biyu. Dukan su biyu, da Gundar da Bundar ɗin duka yana karɓa gunsu. Yazid ibn Abi Ziyad ɗin nan yana da ɗan rauni kaɗan, kun gan shi kuma a nan hadisi. Yazid bin Abi Ziyad, a nan hadisin da muka karantawa. An Mujahid na Aisha qalat kana rukbanu yamurruna bina. Mahaya, wato matafiya. Mahaya suna zuwa suna wuce mu. Wa nahnu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam muhrimatun, mun ɗauki harami. Fa idza hadhaw bina, in sun so dab da mu, hadhaw bina kenan. Ma yuhadhi almankiba a wajen kabbaran harama a fikihu ko zaka daga hannayen ne, ma yuhadhi almankiba ko ma yuhadhi aluznaini. Malikiya suka ɗauki ma yuhazi aluznaini, wasu su suka ɗauki ma yuhazi almankiba ne. Dukkan su biyu kam sun inganta. In ka zo kabbaran harama hannayen nan zaka yi su ko nan, duka malikiya su ɗauki wannan ya fi ɗan daɗi daɗi, ba takura, nan ne akwai ɗan takura, nan kuma ba matsala. Sadalat ihdana jilbabaha min ra'siha ala wajhiha. In zo dab da mu, sai kowace daga cikinmu sai ta saki jilbabinta daga kan tufafin da yake kai, sai sake shi ƙasa. To yanzu ya za mu tsakanin wayannan hadisai guda biyu? Wancan ya ce mata kar su sa niƙabi ko? Da lafazin niƙabin ma gashi nan, in kun manta ku koma kan shi. In kun manta ga lafazin. Sarawilu liman la yajidu izara wal khuffa liman lam yajid na'alaini. A baya ya kama Allah tunaqaba ko? A wuri wani wuri ya ce wala yunaqabna, kar su sa niqabi. Nan kuma me aka sa? Niqabi aka sa. To malaman sharhi za su shiga cikin zancen nan. Ta ce wato idan suna nesa, waɗanda ake haɗuwa da su ɗin Sadda suke nesa, wancan hadisi yayi aiki, kar a yi niƙabi. In sun zo dab da mutum mace, sai ta sake shi. To yanzu kaman sun samu ai hadisan guda biyu duka za a samu imkanul jam'i kenan bainahuma. Ko wannan ta nan, wannan ta nan, kaga duka hadisai ba su faɗi ba kenan. To na ji. In an zo ɗakin Ka'aba kuma nesa ake ko dab da dab ake? Ya ake yi kuma can? Sai ga wasu sun sake. Kai, ni ma ban taɓa cin karo da wacce ta sa niƙabi ba, in ba manta na ba. Na? Yana da wahalan gaske. Kenan fatawowin malamai ne. Wasu suka tafi kan fa akwai haraj a cikin wannan abu. A aikin haji, mace ta sa niƙabi akwai takura. Saboda aiki ne wanda ana bukatan ido yayi aiki sosai a wurin. Saboda in idon an shamake shi ko an takure ganinsa, abubuwan da ake gudun za su iya faruwa. Shine kuma khalt, garwaya da juna. Saboda haka sai aka ce wannan hadisin nan gashi nan dai da isnadin Yazid dan Abi Ziyad. Suka ce na farko Yazid bin Abi Ziyad da'ifi ne. Kaga kenan an kalubalantar da wannan hadisin da hadisan baya ingantattu ne duka. Ya kamata kenan a gabatar da wa'ancan hadisan kan wannan. Sai dai ya zama nashi in zai yi aiki sai dai a wajen zuwa. Ina fata mun fahimta. An taho cikin tawaga ana zuwa, to nan aka ce a'a, wannan ai abun da ya kama matayen manzon Allah ne. Kun fahimta? Su da yake suna cikin darbuka. A darbukar in sun saki niƙabi ko wani abu na sutura ko tsumma, in sun sake ta ta gaba, kaga kenan ba zai taɓa fiskar su ba. Amma dai ko ya sha make tsakanin su da masu wucewa. Da yake cikin wani abu suke. Kamar misali mai mota, motar take da gilashi mai duhu-duhu. In ya ɗaga gilas, ai bai sa niƙabi ba. Amma dai gilas ɗin ya sha maka tsakaninsa da wanda yake wucewa. Azunnukum qad fahimtum ma qasaduhu sharihun. To, malaman fiqhu za su samu rabuwan kai a nan gun, saboda hadisan duka biyu akwai iskali kaɗan tsakaninsu. To nan ne malaman fiqhu za su samu shiga. A cikin Nailul Awtar, Shaukani rahimahullah ya kawo wa'annan maganganu, ya ce wannan hadisin, wastadalla bi hadha hadisi ala annahu yajuzu lil mar'ati idza ihtajat ila sitri wajhiha limururi rijali qariban minha. Wannan hadisin zai ba mu dama mu samu hujjar mace in maza suna wucewa kusa da ita, ko da aikin haji ne, tana da wannan daman. In ta ga dama ta sake shi, in ta ga dama ta bari. In ta bari don wa'ancan hadisan, in ta yi don wannan wanda muka karanta yanzu. To shi wannan irin wannan hadisan su suke ba malaman fiqh ijtihad, ƙoƙarin ijtihadi. Wato imkanul jam'i bainahuma aw taqdimul akhari ala al-akhar aw an-nasakh baina an-nassayn. Wannan shine abunda suke fita kan shi. Sai ce fa zahaba al-malikiyatu ila kaza wa zahaba shafi'iyatu ila kaza. Wa qala ashabu shafi'i akan wannan matsala wa ghayruhum. Wa zahiru hadisi khilafu. Zahirin hadisin nan saɓani wannan zance yake. Domin cewa suka yi idan muka haɗa su sai mu sake, yana sa laima sai ya yanka rago. In ji Malikiya ba da Ahmad, abun mamaki kuma yau. Hanabila ba ta yawan haɗuwa da Malikiya a cikin masail fiqhiyya. Gashi yau kuma sun zo sun haɗu. Ahmad ibn Hanbal ya ce duk mutumin da ya sa laima, ya ce ga dalilin mu a wajen aikata wato sanya laima. Haddasana Ahmad, yau dai Abu Dawud kun ga gidan Ahmad ibn Hanbal kawai yake yawo ciki. Haddasana Muhammad ibn Salama, ka samu na uku. Haddasana Ahmad, haddasana Hushaimu na baya, kafin sa Muhammad ibn Ja'far, yanzu kuma ka samu wa Muhammad ibn Salama. An Abi Abdurrahim, an Zaid ibn Abi Unaisa, an Yahya ibn Husayn, Husayn wannan na sadun ne. An Ummil Husayn haddasathu qalat, tace hajjajna ma'an nabi, wato sahabiya ce ita Ummul Husayn din. Ta ba su labari ko ta bashi labari cewa sun yi haji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma hajin bankwana dama shi ɗaya ne. Da ya yi shekara ta kafunta sai ya ce to a shekarar farko ga abun da ya, shekara ta biyu ga abun da ya, amma hajin ƙwaya ɗaya ne alaihi salatu wassalam. Amma shi manzo Allah ya ce ku dinga zuwa haji da umra, wayannan abubuwa guda biyu da kuka gansu nan suna magantan wasu abubuwa guda biyu. Su abubuwa ne guda biyu masu magantan ne abubuwa guda biyu. Na farko suna magantan zunubi, suna kankare zunubi, suna kore talauci kuma. Ah, alalu yau kike mai ma ai daga ka fara zuwa kana koma haka ai talauci kan babu shi a cikin ka je umra ka koma haji ka ai talauci kan ya koru ko. Amma akwai wanda ya bani labari sahihi a gani kuma a aikace ne, yace wallahi shi duk da ya je aikin haji ya dawo sai Allah mayar mai duk abin da ya kashe har ya ninka mai. Duk sanda ya je umra ya dawo sai Allah ya mayar mai abin da ya kashe har ya ninka mai. Yace to an can gaskata hadisi, annabi ya kada ku yi me ake cewa bukhul, me bukhul, kada ku yi rowan kashe kuɗin ku wajen zuwa aikin haji da umra. Duk mutumin da ya je aikin haji da umra don ni yayi, ni na ɗauki alƙawari zan mai abu biyu, zan mayar mai da kuɗinsa da ya kashe, zan biya shi kuma ladan aikinsa. To yi don Allah ne kada shine magana. To Allah ka ba mu iko yi. Sannan kuma ai mun ji kira ne ko? Na? Kira ne. In ka amsa kiran ko corona ne? Kaga mun wuce wani zamanin yayi wannan abun sa uku sai ka dinga ana ganin ana hararan juna. Daga nan an faka fara shirya mana matsaloli har yanzu ba mu fita cikin su ba. Mu kuma muna ci gaba da sabon Allah. Shi abun baya fita. Allah ka mana gafara. Yace to a haji, aikin haji da muka yin nan, na ga wani abu na fiqh tare da manzon Allah. Fara'aitu Usamata wa Bilalan wa ahaduhuma akhidhun bi khidami naqati nabi sallallahu alaihi wasallam wal akharu rafi'un thawbahu liyasturahu min al-harri. Wannan ba laima bace? To na za ku hada hana laima malikiya. Masu tambaya suke musu wannan tambaya. Ga hadisin nan kun ce ya inganta. A hajin ban kwana na manzon Allah aka yi shi. Matar ta ce ni a hajina na ban kwana da nai da manzon Allah na ga mutum biyu, ɗayansu Bilal, dukansu hadiman manzon Allah ne, Bilal ibn Abi Rabah da Usama bin Zaid, dukkansu suna manzon Allah hidima. Ɗaya yana riƙe da igiyan raƙumin manzon Allah, shine akalar raƙumi ko? Ɗaya kuma yana ɗauke da tufafi, tufafin aka sanya masa itatuwa guda huɗu, nan ɗaya, nan ɗaya, nan ɗaya, nan ɗaya, ba laima. Sai aka ɗaga shi sama kuma, me yake sunansa? Kenan na? Sannan kuma an yi wannan ne don a rage wa manzo Allah zafin rana. Laima kuma aikinta me? To ku kun ce idan mutum ya yi ya ba da rago, me yasa annabi ba da rago ba? Kuma bai ce mana duk wanda ya banan gaba suka ce a'a ku bi a hankali. Kun ji ko? Wa kuka fi zata akan da kada Allah kaya ganin ka, su wa suka fi yawa a duniyan? Allah. Eh, a garin ku ne ai. To ku din nawa ne kuke, nawa kuke a musulman? Ba ku da yawa. Ba ku da yawa. Kaga in a duniyar musulmi an cire sauran mu ta bugawa mu kawo adadin su sai ya ba mu wahala. Eh? Ba kasa ɗaya ba, mu taru sauran. Mu taru dai. Ki billantana uwa uba a hada da Pakistan da Bangladesh da India, a hada da Malaysia da Indonesia, wallahi za ku daɗe kuna shan wahala. Domin population nasu sai ya ninninka naku.
Wasu me suke?
Hanafiya ne dukkansu in banda ɗaiɗaikunsu. Dukkansu Hanafiya ne sai ɗaiɗaiku. Kai za ka iya cewa ma mawara an nahari mafi yawansu Hanafiya ne, wato Asiya. Su kuma can ne musulmin suke a duniya. Duk yawan mun nan baga in mun je aikin haji bata muke. Nan garin ku kowane airport ya cika.
Kuna da yawan gaske kuka je, kuna sauka ba ku, kuna nan ba ku. Sosai ma, ko a TV sai ka ce wasu masu CC camera nan zaluntan mu suke, ba sa su hasko inda muke ba ka, kun bata, kun bata. A ihsa'iyat da aka yi na aikin hajjin bana, Najeriya ina ji a yawa ma wajen ta 10 ta zo. Sai ka ƙirga ƙasa 10 sannan a sa Najeriya cikin yawan masu aikin haji. To Najeriya kuma sauran ƙasashen Afirka nan za ka tara su kaf ba su kai yawan Najeriya ba yawa. Wasu ƙasashen fa mutanen su miliyan 2 ne. Dukansu. Za ka tara dukkan ƙasashen Afirka nan, in ka cire Masar, sai ka tara su duka ba su kai Najeriya yawa ba. Muna wajen miliyan 300 muke nema yanzu ko? Na'am. To ina za ka same su? A Kamaru ne? Ba su wuce miliyan 15 ko wani abu ba. Ko Chadi, ko Niger, ko Burkina Faso, ko Mali, ko Gabon. Miliyan 2, miliyan 3, masu yawa miliyan 4. To ka ga wayannan huɗu, huɗu, uku, hudun nan sai ka tara ƙasashe 20 sannan ka samu miliyan 100. Yayin da ko kuma miliyan 200 da wani abu ne. Shi kuma musulmin Najeriya 75% ne. 25 ne wanda ba musulmai ba. To shi yasa ta yi ƙaurin suna, akwai yawan population, akwai yawan musulmi. Shi ne kadai. Akwai aiki ya ce sai dai ba aiki. Nan ne ma muna ƙoƙari ko? Jarabawa ce kawai da Allah ya jarabce mu. Ana yi, ana ƙoƙari. Kar jikinmu ya mutu. Na'am? Eh, alhali kuma su musulman kashi na nawa? Kashi uku. Muna nufin yawan musulmin India, percentage nasu da in ka hada da Hindus da sauran, su kuma ba su fi kashi 20 ba ne. Alhali su da suke minority din, in an tara su kuma sun ma fi adadin, kusan adadin Najeriya suke. Wato yana so ya fayyace mana abin da ake faɗan population ɗinsu. Ha, gashi China, musulmin su kashi 1 ne cikin 100 ko mu ce 10 cikin 100. Amma musulmin China fa, da adadin population na Najeriya. Na'am, su ne, su a ƙasar su lashe ne. Amma adadin su kuma in kawo su Najeriya, su ashiya ne. Na'am, shi yasa suka fi mu yawa ne, saboda ba irin ƙasashen mu ba ne. Allah ya yi, duk da haka fa sun daina haihuwa ma su. Ba su haihuwa. Sun taƙaice haihuwa. Sai mutum ya yi ‘ya'ya biyu, shikenan gwamnati ya shi, daga ya shiga na uku ya shiga dokan gwamnati. To saboda haka duk yadda za a yi ma ba zai zo ba. Ba ‘ya'ya biyu, in ɗaya ya mutu saura ɗaya. In duk sun mutu ka je ka yi request a hukuma kana so ka ƙara. A kun manta nan a Argentina aka ce dattijansu duk sun mutu, yanzu sun rasa dattijai.
Germany ma shekarun baya sun yi.
Na'am? Na'am. Ƙwaya biyu. Saboda sun yi yawa, sun riga sun yi yawa. Ku kuma nan sai yi kawai kuke abunku. Ba shinkafa, ba masara. Sai tawakkali da mutuwan yunwa. Kaga mutum ɗan shekara 20 ya kai kamar ya kai shekara 70. Yunwa ce zalla, wallahi ba wani abu ba ne, yunwa ce. Duk wani fari da ka gaya mai shekarunsa, shekarunka sai shekara ya kake. La hawla wala quwwata. Wal hadisu wa fihi jawazun, wannan hadisin ya nuna mana ƙarara. Muna cikin haka mun ya suturta manzon Allah hatta rama jamratal Aqaba. Aikin haji aka ko meye ne? Kaga cikin aikin haji ne kuma an sa wa annabi lema ko? To gashi masu sharhi suka ce wa fihi jawazu, a wannan hadisin akwai halaccin tazlilul muhrimi, shi mai aikin haji wanda yake cikin harami yayi wa kansa inuwa, bisaubin wa ghairihi, wa ghairi shine mai laima, min mahmali wa ghairihi, abin da za a iya ɗaukan shi a riƙe ne ko waninsa. Wa ila dhalika dhahaba jumhur, duk jumhur na malamai sun tafi kan wannan ne. Jumhur kuma mun ce illa man shazza qawluhu ne, zai zama masu shazza qawluhun biyu ne ko uku. Sai ka ce Wa qala Malikun wa Ahmadu, kun ganin da nace muku sun haɗu yau? Maliku da Ahmadu suka ce la yajuzu, ba zai halatta yayi ba. Wal hadisu yaruddu alaihima, mai sharhi ya ce hadisin nan yana musu fata fata, in ji mai sharhi da yake kasan ba Hanafe ne shi, Abadi ba Hanafe ne, ai dan Indiya ne. Wai ya na ake dan Indiya ya sharhi ku ba ku yi ba wai? Suna nan su Dahalawi, su Kandalawi, manya-manyan malaman hadisi, muhaddisul asri. A ce duk duniyar musulmi yau ba da jigon hadisi kamar wannan. Ba Saudiya yake ba, ba Kuwait yake ba, ba Imarat yake ba, Indiya yake. Abun mamakin Allah, shi sha'anin Allah ne wannan. Ina ruwan Allah? Ah, Abu Hanifa ina yake? Ba Farisa yake ba? Bukhari a ina yake? A Makka ne? A Madina? Dan Bukhari dan Madina ne? Muslim dan Madina ne? Abu Dawud dan Madina ne? Dukkan su ma wara annari ne. Tirmizi, dukkan su ma wara annari ne. Khurasan, Iran ne. Mafi yawan su yayan Iran ne. Sha'anin Allah bai ajiye shi a nan din ba. Ahum yaqsimuna rahmat rabbi. To yanzu haka in ka je India akwai wata jami'a ana ce mata Deoband, Jami'ul Ulumil Hadis suke ce, asalinsa jami'ar na malaman hadisi ne. Profesoci, wallahi na ji wani ɗan India, profesa ne a lugal Arabiya, baramka da shi a Chad. Yadda na ji mutumin da yake larabci, za ka rantse da Allah ɗan jarida ne. Sai na ce masa, "Doktor, kaifa tujidu al-arabiyya hakaza?" Shi ana professor, shi ni professor kuma a lugal Arabiya a kulliyatul adab, kuma tarjama nake yi, wato yana tarjaman yare zuwa Arabiya. Kaga dole ya iya larabci wannan. In ka ji larabcinsa za ka daɗe baka samu balarabin da yake wannan larabcin ba wallahi. Ya burge ni matukan gaske. Na karɓi nan shi, na ɗauka, na zaci abun wasa ne. Ko kula ni baya ina masa magana. Sau ɗaya na masa sallama ya amsa min, har yau bai sake ba. In na masa sallama ma baya magani. Na malami ne na bi ma'anar kalima wallahi. To a wannan jami'ar ai akwai wanda ya yi wannan sharhin Muwaɗɗa ai. Na taba kawo muku shi nan juz'i 10. Ko Aujazul Masalik, ba ku san Aujazul Masalik ba? Aujazul Masaliki juz'i 10 ne. Malamin da ya haɗa fikihun zalla na sharhin Muwaɗɗa ba irinsa ba duniya. Ibn Abdul Barri duk abun da ya yi, saboda ya fi karkata zuwa isnadi. Shi wannan ba ruwansa da wani isnadi, fikihu kawai yake zubawa. In kun nemi Aujazul Masalik za ku sha mamaki, ɗan Indiya ne wannan. Akwai sharhin wani Abu Dawudan banda wannan, shi ma sharhin Abu Dawud. Kai, dukkan kutubu sittan nan da ma wasunsu babu ɗan Indiyan da bai sharhance, babu wani littafi da ya rage da mutanen Indiya bai sharhance shi ba. Kuma a yanzu suna nan, makarantun nasu suna nan, illa iyaka diplomasiya tsakanin Najeriya da Indiya ba ta da daɗi. Musamman ka ce za ka je neman ilimin addini, seeking knowledge na addini, ba zai yi ba, ba za su ba da visa ba. Saboda gwamnatin Indiya, saboda gwamnatin kafirci ne, su ba su yadda ma ku je magana ilimi. Za ka zo likitanci, za ka zo halal ne, za ka zo makarantar boko halal ne, amma zuwa neman ilimin addini babu, musamman in kai ɗan Najeriya ne. To wannan kuma laifin ku ne, laifin 'yan Najeriya ne gare da gaske. Ku ne kuke jawo mutane dukkan wayan abubuwa. Ahmad ya ce la ya juzu wa ajaba anhu, aka amsa babu ashabi Malikin, za su yi shiru ne? Na'am? Ai ba za su yi shiru ba. Bi anna hadha al-miqdara la yakadu yadumu. Ai abun da aka yi ma manzon Allah nan wani abu ne na uzuri kadai. Uzuri kuma yana gushewa, hukunci gushewa yake. Ana ce muku ba za su shiru ba suka. Suka ce muna sane da hadisin nan, amma babin uzuri ne. Daga baya sahabbai sun yi da aikin haji, ba mu saka gani wannan aikin ba. Wannan ya gwada mana in ma an yi wannan don a gwada girman manzon Allah, ko kuma ya zama kususiya ce tashi. Sauran suka ce kususiya ba ta tabbata sai da nassi. Ina nassin cewa wannan kususiyan aikin manzon Allah ne? Ba su samu ba. Wato wannan da jayayya ta malamai ce. In ka ga dama a aikin haji ka ji rana ta ma yawa, ka sa laima. Kun fahimta? Kamar ni yanzu in ka je lokacin sanyi za ka buƙaci laima? In ka je lokacin zafin rana Kana buƙatar lema ko baka buƙata? Kuna gan dai bana wani ya saye su yana sarkar da su, sai ka ce zunubi yake ɗiba? Ai zara zai samu saboda buƙata. Musulunci kuma duk sanda buƙata ta tashi ma ana ajiye shari'a ai, ko ba ajiyewa? Sai a ce ad-daruratu ta muje. Babun al-muhrimu yahtajimu. Shin ya halatta mutumin da ya shiga haramin aikin haji yayi ƙaho na neman magani? Eh na'am, ya halatta. Malikiya suka ce ba zai yi ba. A'a, wani abu ne wannan. Haddasana Ahmad ibn Hanbal. To kun ji dai yau kan ko? Yau Abu da ya ne gaba ɗaya zuba mu aljihun Imam Ahmad ne. Haddasana Sufyanu, ka samu na huɗu ko na uku, na biyar ne? To ku koma baya, na farko waye ne? Muhammad bin Jafar. Na biyu Hushaim. Muhammad bin Salama. Sai wa? Sai Sufyan. Sufyan waye cikin Sufyanai? Sauri? Kana da tabbas Ahmad bin Hanbal ya da Sufyan Sauri? Shine matsala. Ta muje. Haddasana Sufyan an Amr ibn Dinar. To zaka iya gane waye ne Sufyan an Amr ibn Dinar. Waye ke karɓa kun Amr ibn Dinar a cikin Sufyanai? Bin Uyayna. Bin Uyayna shine almajiri Amr bin Dinar. Ko? To muje. Ana ba waye ba Ibn Abi Rabah. Waye Dawus bin Kaisan al-Yamani al-Makki. Mahaifiyarsa tana rayuwa a Yaman, malamai suna rayuwa a Makka. Saboda haka kullum zigza yake tsakanin gun mahaifiya da gun malamai. In ya kwana biyu bai je ga mahaifiya ba, he ba da hutu, sai tafi ya je ziyarci mahaifiyarsa a Yaman. Ya je ya nitsu a gunta, ya zauna, ya mata hidima, sannan sai ya dawo. Yana daga cikin abun da ake ba da tarjaman Dawus wanda yake girmama shi saboda kulawa da mahaifiyarsa. Wato kamar ma mutanen Yaman ɗin nan Allah ya musu baiwan kula da iyaye. Uwaisul Qarani me ya bashi wannan kima, ba dan Yaman ba ne? Kaga shi kuma Dawus ya zo daga baya yana masala wannan. Tunda manzo Allah ya ce imani dan Yaman ne asalinsa. Al-imanu yamani. Alhaji Adamu, in kota ton bo? Jikka. An Ibn Abbas anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ihtajama wa huwa muhrim. Magana ya kare ko bai kare ba? Shikenan annabi yayi ƙaho yana cikin aikin haji, yana cikin harami. Malik ya ce la yahtajimul muhrim illa li daruratin la budda minha. Dama fa haka kawai ka ai mutum ba zai ga. Duk da dai akwai masu yin haka kawai ne don neman waraka ba. In ya kwana biyu bai yi ba, kawai ko baya jin komai sai yayi. Sai Malik ya ce to eh mun ji lallai larurar da ta kasance la budda minha, to ko aikin haji nan kan zai. Kaga shi ma yayi muwafaka kenan ko? Wa kana Hasanul Basri yara fil hijamati daman yahriquhu. Hasanul Basri ya ce duk wanda ya ƙaho a aikin haji sai ya yanka rago. Kaga kenan Hasanul Basri da Malik bin Anas suna ganin ba a so a yi, karahiya ce a yi ƙaho sai wanda yake da laruri mai tsananin gaske. حدثنا عثمان بن أبي شيبة حدثنا يزيد بن هارون أخبرنا هشام عن عكرمة عن ابن عباس أن رسول الله احتجم. Manzo Allah ya yi ƙaho yana cikin harami, a cikin kansa kuma yayi, tsakiyar kai yayi alayhi salatu wassalam, saboda wani rashin lafiya min da'in kana bihi. Malik ya ce to ba ga mun gaya muku ba, ba haka kawai ba ne, min da'in kana bihi ne. Kai kuma idza kana laka da'un kana bika la budda an tahjim aw an tahtajim. Suka ce wai eh sun yadda malikiyan za a yi hijama amma kar a taba gashi. Kada ko gashi ɗaya kada taɓu, domin gashi ɗaya zai yana taɓuwa, ka san cewa cire gashi a aikin haji jini ne. Wato ka je ka yi ƙaho ya halatta, amma kana taɓa gashi, dan Allah ina za ka yi ƙaho ba gashi? Musamman Larabawa nan suka ce a ga nan ai wasu ba sa da gashi a nan, sannan kuma a tafin kafa babu gashi. Sai wani hadisi ya zo ya bayyana ƙarara ai annabi yayi ƙaho kuma a tafin kafa kuma ko ta cikin kafa akwai gashi a cikin kafa ne. To in kana so ka yi ƙaho ka je ka yi ko a nan ƙeyanka nan ma ba wani wuri ba ne wanda yake tara gashi. Mu ba Yawwa. Su kaya za ka samu mutum gashi namiji ne ma gashinsa har kan kafaɗa. Wani lokaci sai dai su kama masu yanke shi haka, saboda yalwan gashi da Allah ya musu. حدثنا أحمد بن حنبل حدثنا عبد الرزاق قال أبو داود سمعت أحمد قال ابن أبي عروبة، sunan shi Ibn Abi Aruba ne, Isma'il ibn Abi Aruba. Isma'il ya ce wannan hadisin mursali ne daga Qatada, wato hadisin yana da ƙanshin rauni kenan. Babun yaktahilul muhrimu, mai aikin haji zai yi kwalli ko zai yi tozali? Wadda tozali da kwalli wani Hausa ce tafi fasaha? Ko dai abu ɗaya ne, wannan aiki ne, wannan kuma sunan abun aiki ne? Duk suna ne. Kwalli kam ba shine abun da ake lakutowa yin ba? Dutsen ko? To amma dai istimalin kalmar yana hawa wajen aiki? O tozali, Hausa mai kyau dai an yi tozali ne ko? To ku taimaka mu hankali hankali dai ina ilmanta insha Allah. حدثنا أحمد بن حنبل حدثنا سفيان عن أيوب بن موسى عن نبيه بن وهب قال اشتكى عمر بن عبد عبيد الله بن معمر عينيه. Wato Ubaidullah bin Ma'mar bai da lafiya, yana da ciwon ido yake damunsa. Fa arsala ila Aban ibn Uthman, sai ya aika zuwa Aban ibn Usman. Wato Aban ɗin nan ɗan Sayyidina Usman. Sai Aban ibn Usman ya ce, admidhuma bisabri fa inni sami'tu Usman ibn Affan yuhaddisu an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Yace sai ka haɗa da haƙuri. Ba ku san ismud ba? Ismud sunan turaren yana da ismud din lafazin Larabci ne, manzo Allah ya bayani akan sa hadisin Nasa'i cewa a garwaya shi da Zamzam waraka ne ga ciwon ido. To.
Ko dai min ma hanjum keɓay ni.
E boɗɗum, to gite ma ɗon mara matsala kam, in dai kana da matsalan ido, in ka samu wannan ismudin, amma an fi so sai ka zuba shi ko a takarda, sai ka samo ruwan Zamzam ko a plate, sai ka jiƙa shi da ruwan Zamzam ɗin, sai ka canya shi, in ya bushe sai ka sake niƙa shi, sai ka mai da shi cikin. In dai mukhallad bil Zamzam sun hutar da kai, kawai sai aiki kawai za a ɗauka yi. In dai mukhallad ɗin ne, magana ƙare, sun hutar da kai. Amma tabbas wannan waraka ne, ni na yi kuma na samu fa'ida a kan shi. Ban shiga gonanku ba fa. Fa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuhaddisu zalika an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Naji manzon Allah, na ji babana yana magana cewa daga annabi ne ya karɓi wannan. Khattabi ya ce as-sabru laysa bidibin. As-sabru ai ba haƙuri ba turare ba ne. Walidhalika rakhasa lahu bima yu'aliju bihi. Yace tunda haka ne zai haɗa da wannan neman maganin. Kaga ba hana mutum neman magani don ya rashin lafiya aikin hajji ba. To sai ya haɗa da haƙuri da ya haɗa. Wa ammal kulu allazi la tiba fihi fala ba'sa bizalik. In dai za a samu tozalin da bai da turare cikinsa, domin wani ana haɗa shi da turare, to duk wanda ba haɗa shi da turare ba halal ne sai ya yi shi aikin hajjinsa ko da ya samu. Wato kamar misali yanzu za ka je ka sai magani da za ka ɗiga wannan, ya halatta kenan ka yi shi. Qala Shafi'i, Shafi'i ya ce wa ana lahu fin nisa'i karahiyatun minni la fi rijal, ya ce ni ina ƙin mata su yi haka, wala a'lamu ala wahid minhum fidya, amma ban ji wanda ya saka don mutum ya yi tozali a aikin haji sai ya yanka, sai ya zub da jini ba. Wa rakhasa fil kuli lil muhrimi Sufyanu Sauri wa Abu Hanifa wa ashabu wa Ahmadu wa Ishaqa, wa kariha al ithmud lil muhrimi Sufyan wa Ishaqa. Amma ithmud ɗin da muka yi bayani kansu, Sufyan bin Uyayna da kuma wane na Ishaq ibn Rahawayh suka ce makruhi ne ayi, sauran malamai suka ce halal ne. Wannan musulunci bai rabu da irin wayannan abubuwa ba. Kullu wannan ya ce halal ne, wannan ya ce ba daidai ba ne. Saboda haka abinda ka gamsu da shi kawai zaka iya yin shi a ciki. حدثنا عثمان بن أبي شيبة حدثنا إسماعيل بن إبراهيم بن علية عن أيوب عن نافع عن نبيه بن وهب بهذا الحديث, da wannan hadisin wato lafzan wa ma'ana. Babun al-muhrimu yaktasilu. Shin wanda yake cikin aikin harami zai yi wankan janaba? A zai yi mana. Me zai hana shi ya yi wankan janaba?
Al-iktisal lil muhrimi tarafuhan wa tanazzufan wa tadahhuran min al-janaba. Qala Ibn al-Mundhir ajma'u ala anna al-muhrima ko anna lil muhrimi an yaktasila min al-janaba. Yace ijma'i ne, idan mutum yana cikin aikin haji sai yayi mafarki zai wanka. Waqtalafu fi ma ada zalika, amma ya in ba mafarki ba ne fa, zaka yi bayan kai harami ka shiga tufafin nan, zaka yi wanka ko ba zaka yi ba? Mun karanta a baya, wasu suka halatta shi, wasu suka ƙi shi. Waruya an Malikin annahu kariha lil muhrimi an yaktasila, an yughaddiya rasahu wa an yaktasila. An ruwaito daga Malik ya ce makruhi ne ya rufe kansa, sannan kuma makruhi ne ya zuba kansa ruwa. Warwawa fil Muwatta an Nafi an Ibn Umara kana la yaktasilu, la yaksilu ra'sahu wa huwa muhrimun illa min ihtilami. An ruwaito a cikin Muwatta Ibn Umar baya wanka a cikin aikin haji sai dai in janaba ce ta same shi. Wato wankan litabarrudi, komai zafin gari kenan ba zai ba. Alhali a baya can mun karanta zai halatta mutum yayi idan laruri ya kama, mutum zai iya yi aikin hajinsa. Za mu je babin almuhrim tazawwaju. حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن زيد بن أسلم عن إبراهيم بن عبد الله بن حنين عن أبيه أن عبد الله بن عباس والمسور بن المخرمة اختلفا بالأبواء. Wato Abdullahi dan Abbas da Miswar dan Makhrama sun samu saɓani kan mas'ala a wani wuri ana ce masa Abuwa. Faqala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce ga saɓani da suka yi: yaghtasilu yaghsilu al-muhrim ra'sahu, wanda ya harami aikin haji yana da dama ya wanke kansa. Wannan shine abin da Ibn Abbas ya faɗa. Shi kuma Miswaru ya ce la yaghsilu al-muhrim ra'sahu, kar ya wanke kansa. To waye yake kan daidai? Fa arsala Abdullahi Ibn Abbas ila Abi Ayyub al-Ansari. Sai Abdullahi ya ce to ga can babba wanda ya fi mu dadewa da manzon Allah, aje a tambayo shi. Ibn Abdullah ibn Abbas sai ya ɗauko tsumma mai sanyi sai ya dora wa kansa, yana eh kenan, eh bari ma in gwada ma shi a aikace. Fada da rasa sai sun kuyi da kansa, sai ya gwada mai. Summa badali rasa, sai ya gwada min kansa da ruwa ruwa. Ba wannan ne ka zo tambaya ba? To gashi, me ya gani yanzu? Ba ku bani amsa ba. Ana yi mana, ya ga ana yi. Sun maƙala lil insani ya subba alai, ce wani zuba min ruwa. Yace ga ya sa tsumma ya rufe kansa, sai ya sa ya ce wani zuba min ruwa kaina don ya gani. Faqala fa subba ala rasi, aka zuba masa ruwa. Summa harraka Abu Ayyuba ra'sahu bi yadayhi, sai ya girgiza, ya wanke dai kawai, sai ya wanke kansa. Fa aqbala bihi ma, ya ɗauko su daga gaba ya kawo baya, ya ɗauko bayan kuma ya juya da shi gaba. Summa qala hadha ko hakaza ra'aytuhu man Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaf'alu sallallahu alaihi wasallam. Shikenan tambaya ta gare. To suka ce wai wannan hadisin akwai karɓan khabarul wahidi. Taya ne wanda aka aiko nan ya zo ya tambaya, ai shi kadai ba tawaga suka zo ba, kuma ya kai labari an karɓa an yi aiki da shi. Wato khabarul wahidi wato hujja ko yayin da wasu kun san ba sa yarda da khabarul wahid. Idan hadisi ya zo mutum ɗaya ne tak ya zo da shi, kuma abu mai hatsari a cikin ibada, ba sa ɗaukan shi. Kace a su ma wata ran za su rifta cikin wannan matsalar, don za su aiki da wani hukunci alhali kuma wanda ya ruwaito mutum ɗaya ne. Saboda haka a gun Malikiya da sauransu, wato khabarul wahidi su ba su yi saɓani kan karɓan shi ba. Qabulu khabarul wahidi kana mashhuran inda sahabati. A cikin sahabbai ratata zaka same shi ko rututu. Wa min har ruju ila nasi inda al-ikhtilafi. Sannan a cikin hadisin nan za mu fa'idantu da in an saba za a koma wa nasi ne ko fa in tanazatun fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Wa min har ruju, a cikin fiqhun da yake cikin wannan hadisin, komawa ila nas inda ikhtilafi wa tarkil ijtihadi wal qiyas inda wujudin nas. Wa kaga Ibn Abbas ya ce za a yi, ya ce ko wannan kuma ya ce ba za a yi ba. Kowa yana neman bai da wani abu da ya riƙe na hujja. To in ga nasi ya bayyana, ƙoƙarin da za ka yi na ijtihadin ka, ka daina shi, ka bar ƙoƙarin ka kai aiki da mene? Kai aiki da nasi. Har yanzu na daga cikin fiqhu da yake cikin wannan hadisin raddu salami ala mutazahiri fi watin ghaslihi. Mutum yana cikin bayan gida aka mai sallama kuma ya amsa, kenan ya halatta ko? Na'am, kana bayan gida, ai su malaman Malikiya cewa suka yi idan mutum yana bayan gida Ya riga da ya tuɓe, magana a gare shi sai da uzuri. Ko ba haka ba? Sallama kullum ake yin sa? Ba uzuri, sau nawa ka shiga bayan gida aka ma sallama? Kaga nan yanzu tunda ka ji aka yi sallaman nan, to uzuri ne. Saboda haka uzuri kuma yakan halatta abun da ma bai halatta ba. Allah sa mun gane. Suka ce in kaga dukiyar mutum zai salwanta, kana wanka, kana bayan gida, ya halatta kai magana. Kaga yaro zai taɓa NEPA. Nan ka ba ma magana magana, fita ma za ka yi. Ko ba haka ba? Da ka bari ya mutu, da ka fita da tawul a jikinka, wanne ya fi sauƙi? Wanda ka ko zai faɗi cikin rijiya, ko ga wani ɓarawo ga kuma kuɗi mai kauri naka ne, nan ka ba wando ma fita za ka. Ko ka je na hanci naka a caji, ha ba, power za ka fita. Duk wayannan darurai suna halatta su. Saboda haka babin daruri za a iya yi kenan. Ƙwarai kuwa. Sai ji na kamar wani yake magana. Khilaful jalisi alal hadasi, amma suka ce wanda yake tsuguno akan biyan buƙata, shi wannan ba a yarda ya wannan ba. Shi kam, amma ga mai wanka, wato kamar uzuri wanka ya fi sauƙi. Ko shi ma in dai abun ya kama shi sosai ba zai tashi ba. Wa minha jawazul isti'anati fi taharati, walakin al aula tarkuha illa li haja. Wattafaqa al ulama ala jawazi ghusl al muhrimi ra'sahu wa jasadahu an al janabati, bal huwa wajibun alayhi. Ai ce janaba kan ba magana ya halatta ko bai halatta ba, ai wajibi ne. In bai yi janabar ba, ta ya zai sallan gaba? Ta ya zai dawafin gaba? To wannan ka ya zama wajibi a gare shi yayi. Har yanzu wa minha min al-fiqhi, abin da yake cikin fiqhu na wannan hadisin, wato maganan wanka don jin daɗi kawai na gari, to shi ka ƙyale shi. Ko? Wa mazhabul jumhur jawazuhu bila karahiyya. Amma wannan ma wasu ne, jumhuru na malaman musulunci, hatta ka ji zafi ya dame ka a Makka, kana cikin harami, ka ɗauki ruwa a shawa kai wanka, sun halatta shi. Kaga kenan ba takura ko? Amma wasu kuma suka ce a makaruhi ne. Da sauƙi suka ce tunda ba su ce haramun ba ne. Wa yajuzu indana ghaslu rasi bi sidri, suka ce kasu har da sabulu ma fa in baya yin kanshi. Ko? Hatta la yantafi shara, sai dai abinda zaka kula da shi kawai, kar kana wanka nan gashi ya fita. Wannan kan ko kai waye ne, in kai wanka gashi ya fita, rago.
Kan gasa kan ma ka wala ai.
Kamar raman,